Bismillahirrahmanirrahim. Auren nadama, kashi na uku. Ba za ka fita ba wallahi, ba za ka fita ka bar ni ba. Ba za ka bar ni kaɗai ba. Na gaji da wulaƙancinka, matar ta ce da shi lokaci guda da ta matso ta damƙi kwalar rigarsa tana jijjiga shi kamar za ta karya wuyansa ta jefar. Kada ki yi min haka, Batula, yanzu ashe neman abinci ya zama wulaƙanci? Haba Tijjani, duk fa abin da kake yi a waje ana bani labari, wato 'yan iskan matan da kake tarawa a wajen sun fi ni kima kenan? Kullum sai ka tafi ka bar ni tun safe ba za ka dawo ba sai tsakiyar dare wai kai ga tela ko? To bari ka ji wallahi. Ko kai ne sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya yau ba za ka je ko ina ba, kana nan tare da ni. Ta daɗa jijjiga shi ta ɗauke kai gefe guda. A farfajiyar wani tsohon gida ake wannan diramar tsakanin ma'aurata guda biyu. Irin wannan rikici ba shi ne karo na farko ba, ba shi ne karo na biyu ba, ga dukkan alamu kuma ba shi ne zai zamo na ƙarshe ba. A cikin wata 4 da suka yi na rayuwar aurensu, kusan kullum sai sun yi faɗa kamar kaji. A watan da ya gabata, wata rana da daddare Tijjani yana kwance a falo, sa'ar da matar ta rufe ɗakin ta ƙi buɗewa, ya yi ƙoƙarin lissafta iya adadin manya-manyan faɗan da suka yi cikin zuciyarsa. Ba ƙaramar kaɗuwa ya yi ba sa'ar da ya ƙididdige adadin faɗan da ya ga har sun kai kimanin 74. Duk kuwa da cewa bai yi lissafin da 'yan ƙananan faɗace-faɗace ba irin su ɗauko min ruwan zafi ita kuma ta ce ba zan ɗauko ba, ko kuma ni zan tafi gurin aiki ita kuma ta murguɗa baki ta ce ina ruwana ko kuma a bayana za ka. Wata sa'ar kuwa sai ta wuni tana waƙe-waƙe tana zaginsa a fakaice ko kuma ta dubi tsohon gidan da suke zaune a ciki ta yi ta aibata shi tana cewa wai Allah raba mutum da auren matsiyacin miji marar zuciyar neman arziki. Sake ni na tafi Batula, kin ga zan makara kuma 'yan makullan shagon a hannuna suke. Sai na je za a buɗe. Batula ta turo baki gaba kamar tsuntsuwa sannan ta daɗa damƙe kwalar rigarsa ta ce, Baiwa yaro ya kai musu, baiwa yaro ya kai musu ɗan makullinsu. Daga yau ka daina wannan tsinannen aikin. Ba za ka nemi aikin kirki ba, gara ka zauna a haka idan yunwa ta ishe ni in tafi gidanmu na bar ka ka ƙarata. Yanzu kina ganin kin yi min adalci kenan Batula, Tijjani ya ce da ita a sanyaye, duk da kuwa cewa zuciyarsa zaɓalɓala take kamar ruɗe, kamar talge kenan. Ƙwarai kuwa na yi maka adalci tun da nake ƙoƙarin raba ka da aiki a ƙarƙashin wannan tsohuwar karuwar. Tijjani ya dube ta sannan ya buɗe baki cikin kaɗuwa. Kai Batula, wallahi ba ki da kirki, yanzu ashe har kina da bakin da za ki kira uwar ɗakina da ta bani aikin yi da suna karuwa? Batula ta yi tsalle ta dire ta ce karuwa ce mana. Wane ne duk faɗin unguwar nan bai san Amira ba, matar da tun muna yara ƙanana suka yi 'yan matancinsu su sai da suka yi 'yan matancinsu suka sai da mutuncinsu, da ta gaji da karuwancinta ta tsofe a titi sannan ta yi aure? Tijjani ya ajiyar zuciya ta ƙara harzuƙa zuciyarsa. Tabbas yau ba zan ba ta mamaki, ya ce cikin zuciyarsa. Menene amfanin zargi Batula, don me za ki yi mata ƙazafin karuwanci bayan ba ki da tabbas? Kai ma ai munafuki ne. Wa ya sani ma ko da can kafin ka aure ni, kai take nema ta ga ɗan yaro ƙanin ƙaninta, shi yasa ai ka nace da wani tsinannen ɗinkin da ba za ka taɓa arziki da shi ba. Dubi tsakar gidan nan ko siminti babu kamar filin yaƙi, dubi ɗakunan da kuka zo kuka cusa ni a ciki kamar ɗakin tattabaru. Dubi jikina, da fara ce ƙal nake ina sheƙi amma wata 4 kawai har na fara jemewa kamar fata. To in ba karuwar ba ce, me yasa ba za ka rabu da shagon ɗinkin ba? Ka je ka nemi aiki da takardun karatunka na ɗauka tun kafin ka aure ni ka yi difloma. Ki ji tsoron Allah Batula, ki dawo hankalinki. Ki nutsu ki kuma gode wa Allah da ya sa ina yin ɗinkin nan domin ina tabbatar miki da cewa abin da nake samu da ɗinkin nan a cikin wata guda ko mai digiri idan ba dacen aiki ya yi ba, ba zai fi ni samu ba. To balle kuma difloma, haba Batula.
Yanzu ashe duk ƙoƙarin da nake yi a kanki ba kya godiya sai kin butulce min Batula? Yayyaye Batula ta ƙwarara ta yi wani shewa cikin izgilanci, ku ji ni da ɗan mutumin nan, kai yanzu ko kunyar faɗa ba ka yi, wane ƙoƙari kake yi min? Me ka taɓa yi min tun da ka auro ni? Shinkafa da taliyar kullum? Ko kuma ɗan kifin da kake kawowa kullum kamar wata mage? Ko kuwa so kake ka goranta min ɗan ɗinkin kala biyar da ka yi min, atamfofin da ko haɗa kuɗin ɗinkinsu ba za su yi atamfar kirki ba? O, yau na shiga uku, kishiya mayya miji ɓarawo. Tijjani ya girgiza kai cikin takaici, wani zazzafan gumi ya fara sartu a kan kyakkyawar fuskarsa, tuni har numfashinsa ya fara ɗaukewa sakamakon muguwar shaƙar da ta yi masa. Duk abin nan da ake yi a hannayensa cikin aljihu suke, domin wannan ba shi ne karo na farko da ta shaƙi kwalarsa ba. Kuma a duk lokutan baya Tijjani ya koya wa kansa cewa da zarar ta ci kwalarsa ya zura hannayensa cikin aljihu don gudun kada shaiɗan ma ya tunzura shi ya dake ta. To amma yanzu a karo na farko sai ya zaro hannayensa biyu daga aljihu ya dubi Batula ya ce a sanyaye, "Sake ni Batula." "Ba zan sake ɗin ba, ka yi abin da za ka yi," Tijjani ya sake cewa a karo na biyu. "Sake ni Batula." "Ba zan sake ka ba." Kafin ta ƙarasa Tijjani ya kife ta da mari tas. Batula ta ƙwalla ihu ta sake shi a ruɗe domin ba ta taɓa tsammanin Tijjani zai doke ta ba. "Ni ka doka Tijjani, ni ka doka? Kauce daga gabana ko na ƙara miki, shegiya mara kunya." Yana magana yana gama faɗar haka sai ya hankaɗe ta gefe guda sannan ya nufo ƙofa cikin sauri, wuyan farar rigar da ke jikinsa duk ta ƙudundune duƙun-duƙun kamar an ƙwato shi daga bakin saniya. Ko da ya kai ƙofar gidan sai Batula ta ce da shi cikin ƙaraji tana shashsheƙar kuka, "Saboda na hana ka aikin wannan tsohuwar karuwar ka doke ni Tijjani?" Tijjani ya juyo a hankali ya dubi fuskar matarsa tana zubar da hawaye sharaf-sharaf, matar da a 'yan watannin kaɗan da suka shuɗe yake ƙauna fiye da komai a duniya. Ko da ya kalle ta yanzu sai ya yi mamakin shin wai dama can me ya gani ne a jikinta har yake ƙaunarta. "Wannan matar da kike kira karuwa, wallahi yanzu ta fi ki a gurina tunda ta bani aikin yi kuma ba ta taɓa zagin iyayena ba." Yana gama faɗin haka sai ya juya cikin sauri ya fice ya bar mata gidan. Ita ko ta ci gaba da bala'inta. Jibgegiyar motar Jeep baƙaƙirin tana sheƙi a cikin hasken rana ta nufi ƙofar ɗaya daga cikin shaguna takwas ɗin da suka yi jerin sahu a ƙasan ƙaton farin benen da ke fuskantar babbar kasuwar daga arewa. Yaku bayi sama da mutum 30 da ɗoriya suka zuba wa motar idanu sa'ar da ta ja birki a hankali ta tsaya a ƙofar sanannen shagon maɗinkan na 'yan ƙwalisa, sannan tun kafin ƙofar motar ta gama buɗewa wasu rukunin kolawa suka yi ca zuwa gindin motar kowa da kwanonsa a hannu. "Ka ga lalatattun almajiran nan har sun fara yayyame motar nan daga zuwanta ko?" Ɗaya daga cikin yaku bayin nan ya ce da abokinsa. "Wallahi su suke ba da talakawa a gurin masu kuɗi." Abokin da ake baiwa labari ya girgiza kai idanunsa akan motar ya ce, "Kada ka ga laifinsu Rabe, samu suke yi shi yasa ka ga sun yayyame ta. Yanzu idan ta mune sai yunwa ta kashe su, tunda dai su sai su wuni suna sintiri a gurin nan ba su sami ko da loma ɗaya na abinci ba. Kai kanka ina tsammanin rabon da ka yi sadaka ko da ta ₦5 ce an fi shekara." Rabe ya fashe da dariya ya dubi abokinsa ya ce, "Ni ma da zan samu sadakar karɓa zan yi domin garin nan ya ɗau zafi billahillazi ɗau-ɗau." Ƙofar motar ta buɗe a hankali, mata guda biyu suka fito ta ƙofofi daban-daban yayin da kuma jikinsu ya ba su cewa duk kusan gurin su ake kallo. Wannan ba wani baƙon al'amari ba ne ga dukkan mazauna wannan gurin, domin aƙalla ba a ƙasar ba, a duk kwanan duniya sukan yi tozali da kyawawan motoci da matan da ke ciki sama da 120 wanda ke zuwa karɓar ɗinki ko kuma su kawo ɗinkin kantin 'yan ƙwalisa Tailoring Services. Wani Ustaz da ke jan sallah a gurin ya taɓa cewa da abokansa in Allah ya yarda zai rage zama a gurin domin ya ce ba zai iya jure kallon kyawawan matan da ba nasa ba alhalin shaiɗan na ta kai kawo a tsakanin wa'annan a wannan. Ita ta sa a duk lokacin da Ustaz ɗin ya zo gurin idan irin wannan kyakkyawan matan Masu zuwa a manyan motocin alfarma suka kawo ɗinki, sai ka ga duk sun ɗauke kawunansu gefe guda don gudun kada ya gani ya yi musu wa'azi. Amma a zahiri ba sa barin kallon kyawawan kyawawan ya wuce su ko da ta wutsiyar ido ne, sai su yi ɗan tozali. Hakan ita ma ta sa da yawa daga cikin mazajen kan taru gurin da yamma ba sana'a ke kawo su ba sai kallace-kallace na marasa amfani. Don haka a yanzu da matan biyu suka fito daga cikin motar, sai wani dogon saurayi wankan tarwaɗa ya ja wani dogon tsaki ya ɗauke kai gefe guda ya ce da abokansa, "Aikin banza, ni na ɗauka ma wasu yaran ciku ne, ashe ma duk cus ne." Ba kyau muzanta ɗan adam, wani daga cikin samarin ya ce da shi. Ka ga su ba su ma san da zamanka ba, amma har ka ɗauki haƙƙinsu. Saurayin ya haɗa fuska sannan ya dubi saurayin ya ce, "Ka ga malam, ni ban ce ka yi min wa'azi ba." Matan biyu suka nufi ƙofar shagon na ɗinkin cikin mamaki domin sun ga ƙofar a rufe. "A'a, me ya faru haka har yanzu ba a buɗe shagon ba?" Amira ta ce cikin damuwa. "Mai yiwuwa ko makara suka yi," Nadiya ta ce. Muryarta na ɗan rawa domin duk ɗokin ganin saurayin da Amira ta ce za ta nuna mata ya saka ta cikin ruɗewa. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Auren Nadama.